Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
A'uzu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin wannan fili na saurara ka ƙaru, inda muke tattaunawa da Malam Mubarak wanda yake ba mu shawarwari akan al'amura na rayuwa, musamman akan sha'ani na auratayya, kasuwanci da dai sauran al'amura na rayuwa. Malam Mubarak, mune maka barka da shigowa wannan fili.
Barka da zuwa.
To bayan wannan ta'aliki a baya mun kawo bayanai da dama musamman akan alaƙoƙi inda muka yi bayani akan Mansur da Mubarak. A yau za mu kalli fuska ta auratayya ne. Idan muka ɗauko alaƙa ta auratayya tsakanin mai suna Ahmadu da kuma mai suna Halimatu, malam ya al'amarin yake?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Da farko dai, to shi dai wannan haɗin aure na Halimatu da Ahmad gaskiya ba haɗi ne mai kyau ba. Ba kuma mu ce in aka yi auren ba za a samu zuri'a ba, za a iya samun zuri'a, amma ba haɗi ne mai kyau ba. Idan alaƙa ce ta kasuwanci ko ta wani mu'amala na waje wanda yake tsakanin ko kasuwanci ko harkokin wani siyasa ko harkokin wani shugabanci ko wani abu, to ba za a taɓa samun daidaito da fahimtar juna a ciki ba, sai dai matsaloli. Saboda ita duk mace mai suna Halimatu Hawa'i suna ce, ita Hawa'i ce a ɗabi'a ta suna. To shi kuma duk mai suna Ahmad a ɗabi'arsa ta suna Ma'i ne. To ka ga haɗuwan iska da ruwa babu zancen daidaituwa a ciki. Sannan kuma idan mun duba musharakansu, shi ma babu musharakan tara ne, ita ma gabaki ɗaya babu zaman lafiya a cikin sama. Idan aure ne, in dai har Ahmad ya auri mace mai suna Halima, to gaskiya ba a zaman lafiya. Ko da yaushe cikin tashin hankali za a zama. Idan masu zafin rai ne duka, to za a dinga yawan faɗa da duke-duke. Kuma matan za ta dinga yawan yawo, yayi yayi ya hana ta, ta ƙi hannuwa. Kuma daman duk ɗabi'a duk mace mai suna Halima tana da yawo. Ko a gidan aure ne in ba wai sa'a an yi ba an samu tsayayyen miji, sai ka samu ba ta son zama.
To a burji ne sunan nasu ko kuma a ɗabi'a ne na sunansu?
A'a, wannan ɗabi'a ce ta suna Yawwa, ta suna kaɗai. Shi a ɗabi'a na burji daban. Amma duk wata Halima tabbas tana da ɗabi'a ta yawo da son ƙyalƙyali, amma dai akwai tsafta, babu laifi. To ɗabi'a kuma ta burji dole za a samu bambanci, ka ga wata Haliman ta bambanta da wata ta wani waje. Amma a gundarin ɗabi'a na suna iri ɗaya ne. Kuma tana da son zaman majalisa. Shi kuma ka ga to ka ga kuma sai ya haɗu mata da auren taran nan. Shi ma kuma zai dinga sa ta yawo, ko yayi yayi mijin ya hana ta fita ba za ta fita ba, za ta zama mai ƙarfin ƙafa. Ga tsabagen talauci, duk abin da aka sa a gaba inda ka san an ƙone kawai za ka ga duk abin da aka sa a gaba kawai kamar an ƙone shi dukiyan, kamar ana watsa mata wuta kawai za ka ga ta cinye. Idan ma jari ne ya lalace, idan tana da uba ne mai kulawa zai iya taimaka musu da miji zai gaji ya gajiya, shi ne za ka ji an ce ga ubanta mai kuɗi amma duk abin da ya ba da sai sun cinye. Mijin ya ƙi kaza ya ƙi kaza. To ka ga daga yanayin haɗuwar namba ne, an samu wannan. Mafitansa.
To amma ya batun zaman lafiya a auren, akwai?
A'a, babu zaman lafiya gaskiya.
To batu kuma na jiyya fa, ana samu shi ma?
Eh to, wasu za a iya samun jinya sakamakon yanzu akwai cututtukan da talauci ke iya kawo su.
Gaskiya ne.
Kamar su ulcer da sauransu. Ka ga Yawwa, to ka ga idan babu Irin halin da ake ciki na tsadar rayuwa, ka ga jinyar ma ta iya zuwa.
Da su hawan jini, sa damuwa a rai. Gaskiya ne.
Eh, amma shi ba kamar auren shida ba ne. Eh, sai dai shi wannan aure mafitan mijin da zai ƙara aure ko kuma inda hali ya sawwaƙe mata ta je ta nemi wanda ya fi mata.
Samu lambar ta kenan.
Yawwa, ta samu daidai ita. Tunda wannan ba laifi ba ne. Eh, ya halatta haka, amma ba ma faɗa ne saboda kar wasu su ta sakin mata, gara a ƙaro aure ya fi.
To ƙarin auren yakan daidaita al'amura kenan.
Yawwa, idan aka ƙara aure zai daidaita al'amura, kamar shi Ahmad ɗin da zai samu kamar wannan Sa'adatu, idan yana juya kuɗi to lafiya lau. Idan kuma malami ne ko mai harkar shura ya nemi Firdausi. Kaga duka ita ma kuma akwai irin mazajen da ya dace da ita. Sannan shi Ahmad ɗin da so samu abin da ya fi kamata da shi, inda zai yiwu ya bar gari ko ya bar ƙasa ya je neman kuɗi, ya irin wata 3, wata 4, wata 5 bai dawo ba.
Ya tafi fatauci kenan.
Yawwa, duk da dai daɗewan nasa ya saɓa ma addini. To amma in dai fa yana son ya samu kuɗi dole sai dai ya yi irin wannan.
Gaskiya.
Amma muddin ya zo ya zauna tare da ita, to komai nasa da harkokinsa ƙonewa za su yi.
Ko da kuwa ya ɗauke ta sun tafi ko in dai tana tare da shi.
Ai idan ya kuskura da zai yi nisa ya tafi zai dinga samun kuɗi. Miliyoyin kuɗi wani ma yake samu, sai ka ji auren tara ne ka ji an ce ma ana samun miliyoyin kuɗi. Da kuma zai tafi da ita na cin abinci ma sai ya gagara.
Idan kuma tura ta ya fa shi ya zauna.
Eh to, idan ya tura ta inda ya tura ta ya cancanci a tura mace, to kuma addini ya yarda da shi, a iya tura ta. Eh, zai samu. Daman dai rabuwan shine ba a haɗuwa waje ɗayan shine ke kawo talaucin. Amma idan sun nisanci juna to in Allah ya yarda za a dinga samun kuɗi. Shi ma ɗin a tabbatar awon jarabi ya fita zai ɗan fi sauƙi. Amma dai da a hakan gara mutum ya nemi lamban da ta dace da shi ya fi mai alheri.
To Allah ya sa mu dace. Da fatan kuma waɗanda ake yin wannan abu domin su suna ji kuma suna bibiya kuma suna saurara. Malam, da yake muna da ɗan wani lokaci haka, kamar ko da yake ka riga da ka ba da shawari akan yadda ya kamata a ce an yi. Ita kuma kamar Halima, kamar wane namiji ya dace da ita kenan?
Eh to, Haliman mazajen nata ne kuma na manta ban fidda ba. Eh, shi yasa ban ma kawo ba.
To wannan.
Sai dai kawai in an samu Halima ta Saboda aikin ya zo min ba ayyukan da yawa na manta.
Sai ta tuntuɓa. Gaskiya ne, to Allah ya sa mu dace.
Amma dai akwai nata ita ma idan ta tuntuɓa za a iya.
To masha Allahu, ga waɗanda suke neman malam za a iya samun sa a waɗannan lambobi da kuke gani a kan screen ɗin wayoyinku ko kuma waɗannan shafuka na sada zumunta. Kada dai a manta, a duk sanda aka saurari ko aka kalli wannan bidiyo, yana da kyau a yi mana liking, a yi subscribing kuma a yi sharing domin wasu su amfana. Kuma malam yana nan Gobirawa Ɗan Dishi Kano, gidan Malam Sani Mai Ishirina, wato ta fuskar Kurna kenan. Sannan kuma malam yana ba da taimako da dama kama daga fanni na yin addu'o'i, fanni na taimako akan jiyoyi da sauransu. Wanda suke son a fitar musu da nasu burji ne ko kuma sanin inda ya kamata su je domin neman kuɗi ko kuma neman matayen da ya dace da su, za su iya tuntuɓar malam, ko ma fassarar mafarki da sauransu. Kawai za ka turo da tafin hannunka ne ko kuma ka kira malam ka yi magana da shi ko ka ziyarce shi. Akwai zobe na burji da malam yake bayarwa domin samun kariya, buɗi da ɗaukaka. Akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki 100 ba ɗaya mai ismullahil azam kenan. Yana kawo ɗaukaka da buɗi har ma da fasaha a wajen masu yin sana'a ta shura ko kuma yin wani aiki na shura. Akwai kuma wannan kafi ne na gida da malam yake badawa domin samun kariya daga sharrin miyagu. Ana amfani da shi a gida ko ofis ko gona ko kuma wajen sana'a ko kanti da sauransu. Wannan garin magani ne da malam yake ba da shi. Komi da ruwanka kenan, ana sha a cikin shayi ba madara ko fura ko nono ko kuma zuma. Shi ma yana kawo buɗi da ɗaukaka tare da kariya. Wannan kuma sabulu ne na wanka da malam yake bayarwa shi ma duka domin karya sihiri ko sammu ko jifa da sauransu. Wannan na turarensa ne, shi ma ana amfani da shi, kusan duk aikinsu ɗaya ne. Malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namu masanin tauraro na ɗan adam da fassarar ta kun hannu.